Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku cikin wannan sabuwar bidiyo, da fatan kowa na cikin koshin da lafiya. Wannan bidiyon za mu ci za mu yi magana game da FL Studio na kwamfuta da kuma yadda mutum zai yi ya gyara muryarsa ta yi daɗi a cikin FL Studio ta kwamfuta. Idan kana fama da matsalar cewa idan ka yi waƙa a FL Studio murya tana iya zuwa kamar da iska, to wannan bidiyon za mu ci an yi saboda kai. Bari mu ɗan rage tsawon mic ɗin. To shikenan, ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga cikin shirin kuma za mu duba muhimman abubuwan da za ka yi amfani da su domin hakan. Idan duk wani effect da za mu yi bayani a kansa, zan sa link a kasa, idan kana so sai ka je ka soke shi domin ka yi amfani da shi. Amma kusan cewa ba kowanne ba, domin sauran na biya ne, to ni ba zan yi sharing na wanda ana biya ba. To shikenan, ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da abu na namba 1 wanda Ahmad ɗan Kano ya tambaye ni a waya, wanda yake cewa yaya ne mutane musulmi idan ya kiɗa zai iya sa wani kara ya kirra kakan nan. To yanzu misali za mu iya mu yi kamar mu je mu creating wani pattern mu sa shi kan cewa drum. Da muka sa shi a drum sai muka danna save. A cikin drum ɗin kamar ga karan gangunan da muka sa, muka mai da wannan ya zama haka. Idan kuka duba nan, wannan muna da karan snare, idan muka za ku ji karan shi. To shikenan. To yanzu misali idan muna so mu kamar misali kana kamar yanzu misali kana so ka haɗa afro ne, idan ka danna wannan haka, mu ce yanzu haka ka danna haka, mu ce yanzu kamar ka danna haka, ka haka. Kamar karan gangan ya zo daban. Idan kana so kamar misali yanzu misali bari mu je ga kamar da afro kamar pattern nasu ɗin. Misali mu ɗauko kamar karan ganga ta afro. Da muka duba na muna da sheka, sai mu sa shi a nan. A wannan ɗin zai dinga yin biyu biyu a dole, a kamar muna so mu yi dole za mu tattaɓa wannan so biyu, sai mu danna wannan alama da muke nan da shi a nan. To sai mu kwafi wannan abin da za mu yi ɗin, daga mun yi baya haka mun yi gaba haka, to sai mu danna control. Za ga ya nuna maka wani, akwai wani a jikin kwamfutan za ka ga an sa CTRL a cikin keyboard naka. Idan ka danna shi sai ka danna C, da ka danna C to sai ka danna shi ɗin kuma ka kara danna V, to zai mai da abun da yake bayan zuwa gaba, wato zai mai da shi da yawa. Idan muka yi haka, to yanzu misali idan ku ji haka, kamar misali ka ji, to karan gangan mu dama na kick ɗin dama yana buƙatar canji, to za mu sa shi. To yanzu misali idan ka haka, idan kana jin kamar karan kana so ka canza wani a karan snare, idan muka ɗora snare akan wannan haka, to yanzu misali za mu je kamar da kan piano. A kan piano mun sa S-pan, idan muka danna shi, to ba tare da cewa za mu ɓata lokaci ba, kawai za mu tura shi dama tun da dama ba kiɗa muka zo yi ba. Za mu zo ga mu dragging na wannan MIDI file namu da muka yi amfani da shi a nan, dragging wannan karan gangunan, to sai fara arranging. Idan na arranging, idan inda nake so wancan abun da kake wancan abun da Ahmed ya faɗa ɗin, idan muna so mu ɗora shi yanzu, bari mu goge wannan, bari yi amfani da wannan touchpad.
Da muka mai da shi. To kamar yanzu misali, idan kana so ka ɗaura wancan ɗin, akwai waɗansu kararrakin ganguna da ake kira da roll, wadda misali idan ka duba shi nan muna da drum rolls. Idan na kamar misali idan na shiga, kun ga ainihin su wannan dama an yi su don wancan abun ne. Bari mu ji shi. To amma idan kana so kai creating da kanka, in kana so kai creating da kanka ko da wani karan ganga da kake a shi, misali sai mu kara a creating, mu ce da shi mun kira wannan roll. Idan muka ce roll, sa shi haka ko da ok. Idan muka shiga muka creating haka, sai mu danna wannan alaman na MIDI file a nan. Idan muka mai da shi a MIDI file akan karan gangan mu dama muke so, to za mu mai da wannan wurin dama yana kan snare da muke so, sai mu tattaɓa inda muke. Idan kana son gangan ya zama kirak, bari ina zuwa, bari amfani da touchpad don mouse yana ban wahala. Yanzu misali duk inda kana so, kamar yanzu ma haka, wani ɗan tura wannan gaba haka, sa wannan nan. Kan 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 kan. Misali don to wannan kamar misali ne muka nuna don ban san yadda ma daman kiɗan zai zanna ba. To idan kana so sai ka dragging nashi ka aje shi a inda kake so. Yanzu misali idan abun kana so ya zama nan, ka gani yanzu tunda mun riga mun haɗa shi haka, in ya misali mu aje shi nan. To kun ga kamar lokacin wurin nan an samu matsala saboda akwai karan snare a wurin. Idan muna so mu haka, za mu goge wurin snare kenan. To ka gani wannan don mu jera shi daidai ba. Idan kana so kai naka zaka jera shi to ciki wannan daman ba kiɗa muka zo ba. Don da kiɗa ne muka zo da za mu sa shi abun ya normal. To yanzu sai muka yi magana akan a rage murya. Idan dama rage iskan murya, idan muryanka yana da yawan iska sosai kuma baka san yadda za ka cire shi ba, za ka yi amfani da wannan. Bari mu ɗauko ɗaya daga cikin vocal da waɗanda suka zo waƙa a gona. Idan muka za mu yi search kamar ga wanda ko da ya zo jiya ne, muka yi dragging nashi kamar wannan, ban manta ba wannan ya zo jiya. To idan muka haka,
Oh, oh, oh.
to idan muka zo
Slim D, oh, Slim D, oh.
To za mu yi amfani da wani, za mu yi amfani da kiɗan, mu ja kiɗan mu dawo da shi. Za mu ja kiɗan zuwa
If I no love you, tell me what go love, tell me oh. If you need something, just tell me now. I'm your boo. Cooperate, give me that thing where they do me one thing for my body, oh.
To shikenan, misali a wannan gurin idan an ka ji ko wani muryanka da yake da iska, manhajan da zan sake muku, zan baka shi, zan baku shi a kasa ɗin, shine wanda za ku yi amfani da shi. Da muka zo kan layin manhajojinmu ɗin, a nan za ku gani da bari scoring dan duba kama inda manhajan ina ne na aji shi, sunan shi ban manta ba D ne. To D zai zama nan. Yau ga gan shi nan muna da kai, na ma manta yadda yake. Ok, to gashi nan wannan denoiser. Idan muka ja shi, za mu ɗora shi a kan number 8. To wannan muryanmu da muka zo da shi ɗin nan, muka ɗora shi ɗin kamar na muryan da muka zo, sai mu tura shi number 8.
Ok, banda wannan, don wannan muryan mu, ainihin muryan mu din. Duk wani FL Studio sun ba da dama kamar sun baka kamar yana da sauƙi. Kowane manaja dama za mu ce na haɗa waƙa, ko FL Studio na waya ko su N-Track, duka sun ba da dama za ka yi kai link na channel, wato duk muryoyi a wuri ɗaya. To in ka sa effect duka zai shafe su ba tare da sai kana sa effect a wani wuri kana sa a wani wuri ba. To yanzu misali, tunda mun riga mun sa shi haka, idan muka play na shi,
If I no love you, tell me what go love, tell me oh.
Za ku gan shi a nan ma yana motsi akan number 8 ɗin.
Just tell me now, I'm your boy.
To za mu tura wannan abun ya zama sama. Da muka tura shi sama, idan muka play na shi,
If I no love you, tell me what go love, tell me oh.
Yanzu ba za ku san yanzu ba za ka ji cewa ya rage ba, saboda muryan baya iska, amma da akwai iska sosai za ka ma ji ya rage iskan sosai.
If you need something,
To wannan wurin ne mutum zai amfani da shi don kara a iska ko kuma wato don kara rage wannan, don rage wato kara ƙarfin effect din. Yanzu misali, idan muna so mu ɗauko wani effect da za mu sa masa wadda zai sa shi ko ya nuna ko iska ɗin, idan muka zo kan nan za mu ga a kan F, bari mu je kan line F, ban manta ba F, gashi a F muna da fresh air. Idan muka sa fresh air, wannan shi zai sa muryar mu ya zama da laushi. Bari ɗan gyara wurin zama ta. To shikenan, idan muka tura wannan muka sa shi kan A, wannan vocal, idan muka tura haka, bari mu play.
Just tell me now, I'm your boy.
Bari mu kashe shi.
Cooperate, give me that thing where they do me one thing for my body, oh. Oh, my me, oh.
To idan har yanzu muna bukatan effect ɗaya da zai ɗaga mana muryan, so za mu samu amfani da compressor. Zan yi amfani da compressor, wani red compressor da ake kira, wanda ya zo da sound card na. Idan na zo kan red compressor, zan tura shi sashen number 8. Idan muka tura wannan makeup ya zama sama don zai kara ƙarfi.
If I no love you, tell me what go love, tell me oh. If you need something, just tell me now. I'm your boy. Cooperate, give me that thing where they do me one thing for my body, oh. If I no love you, tell me what go love, tell me oh. If you need something, just tell me now. I'm your boy. Cooperate, give me that thing.
To idan muka kunna effect ɗin, misali muka kunna,
Where they do me one thing for my body, oh. Oh, my me, oh. It's go, baby, come over. Come on, use your body to cover me. It's go.
Kun ga yanzu in ya
Oh.
duk inda ya shiru zaka ji ba iska, ko ma yana yi in akwai iska zai dinga rage iska. Yanzu kun ga kamar yanzu misali mun kashe effect ɗin.
Oh. Slim D, oh.
Za mu ce wannan murya ma bai da iska domin na yayyanke wurare masu iska. To da wannan ne kawai za mu iya ce za ka yi amfani da shi don rage wa. Idan kar ka sa mishi da yawa don zai sa muryan ba zai zama da quality ba. Za ka sa shi daidai ta yadda zai amfani. Sannan in kuma maganar microphone ne, yawanci za su iya su ce ko anya BM 800 zai aiki sosai. Eh, ina da microphone kamar ma wanda kamar ya fi BM wanda ainihi daman na Complainer Studio, amma ina aiki da BM saboda shi ɗin ina jin daɗin microphone ɗin. Yana idan shi ba sai ka wani wahala wajen gyara murya sosai ba. Zan iya cewa ma ya ma fi wa'yansu microphone wanda suka fi shi tsada. Shi ni ma kamar na saye shi 8,000, amma kuma yana mun aiki fiye da wanda ma na saye kusan 40,000 da. To in kana so ka yi amfani da microphone ka sai, idan kai dai kawai kai farkon fara aiki a studio ne, zan ce ka saya wannan microphone ɗin kamar BM800. Shine microphone wanda za ka yi amfani da shi ba tare da ka samu matsala ba. Ko da shike nan gaba za mu zo mu yi video akan wani microphone ne ya fi dacewa na studio. Wannan shi yana aiki a waya da kwamfuta da komai. Sannan sai ka samu ka saya wannan abun da zai dinga tare iska, duk wanda ya zo waƙa gunka za ka yi amfani da shi. Nan gaba za mu zo mu yi amfani, za mu zo mu yi magana kan wato boot, wanda abun da ake sawa yake kewaye wannan ɗin. Zan yi ƙoƙari in saya, sai mu zo mu yi magana a kai. Idan muka play kamar yanzu misali, za ku ji ainihin ya zama ainihin murya haka. Idan kana so ka amfani da Ka dawo da shi normal, to dama kana bukatan autotune. Za mu zo mu gani cewa a shin akwai autotune na kyauta ne. Idan muka shiga intanet yanzu, bari mu gwada search mu gani ko akwai autotune kyauta. Mu sa shi free autotune. Idan muka sa free autotune hakan nan, za ku gani kamar ana iya samu. Za ka yi ka je ka download da free ɗin da kun gani shi kamar akwai autotune Evo, shi kamar free kenan. Kun ga free free autotune da yawa suna nan. Wa'annan za ka yi ka download ka yi amfani da su a cikin wannan naka. Yanzu misali muka danna download zai yi, amma ba za mu yi amfani da shi ba saboda battery na ya kare. Idan muka ce za mu jira sai mu yi wannan kuma babu wuta, zai ɗauka mana lokaci. To ta haka ne za ka yi kai mixing a wayanka. Idan ni kuma da shike dama ina da autotune masu wanda suna da tsadan, kamar misali na ainihin autotune na, wato za mu ce menene sunan kamfani na Antres nan, za mu iya mu sa shi, za ka gani zai sauya muryan, muryan zai zama kamar ainihin ba natural, kamar ba irin ainihin murya ba zahiri. Mu sa key ɗin nan, zan zaɓi key ɗin sashi F hash F ko F hash ɗin sa major in play. Bari mu play.
Oh, oh, oh.
Kun ji muryan ya tashi sosai saboda compressor nan da muka sa ya yi over. Za mu rage compressor.
Oh, oh, oh. Slim D, oh. Slim D, oh. Ba-ra, ba-ra, If I no love you, tell me what go love, tell me oh. If you need something, just tell me now. I'm your boy. Corporate.
To ta haka ne za ka yi kai amfani da FL Studio kwamfutar ka domin ka haɗa waƙa. To sai mun haɗu a wani sabon video in Allah ya kai mu. Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku yi share ga 'yan uwa da abokan arziki. Ni ne naku DJ Boy Fala, sai mun haɗu a wani sabon video. Na gode.